Dan Allah dan Annabi, akwai ranar da zai zo ni ma ka nuna min so kuwa?
Shi so ba shi da mizani.
Ke suna kanki ne, ba na magana biyu.
Babu wata magana da za ka faɗa.
Ba wani dogon labari ba ne.
Mamana, abin da ya sa ni kira ki, iyayen Hakim sun zo nan akan maganan ɗaurin auren ku. Shi yasa ni ce bari in kira ki ki san abin da ake ciki.
Ya kika yi shiru?
Ina fatan ba wani matsala ko?
Ka san kunya.
Lafiya na ga ta tafi?
Kunya take ji, Alhaji.
Wani irin kunya ga ranta ba ta tafi?
To, amma dai koma ne yake akwai zan ji, zan same ta. Zan ji koma me ba ta iya magana ba a gaban ka.
To shikenan. Amma duk abin da kuka yi, in na dawo suke sanar da ni. Eh. A miƙo min hulata a ciki.
Nasiba. Nasiba. Nasiba, me yake damun ki ne?
Umma, ni a gaskiya ni ba na son sa.
Kai. To banda abinki kuma shikenan da an dan samu saɓani kuma in sai kuma a ce ba a so? Wannan ai shirman ku ne. Wannan ai ba na abu ba ne. Abinda za ku shirya?
Ni gaskiya ni yanzu ba na son sa.
Wai da gaske kike? To wallahi ki shiga taitayinki. Ki shiga hankalinki tun da wuri wallahi, tun kafin mahaifinki ya dawo ya ji wannan maganar. Na gaya miki.
Ni ba saɓani muka samu da shi ba, ni kawai yanzu ina da wanda nake so.
To ki shiga hankalinki. Tun wuri ki canza tunani. Wallahi ki canza tunani tun kafin mahaifinki ya zo ya samu wannan labarin.
Hello? Hello, my sweetheart.
Ai wannan maganan banza ne, maganan wofi. Saboda gatan da muke wana miki shi yasa zaki bai da ni mutumin banza a garin nan. To billahi allazi la ilaha illa huwa baki saba. Da mutunci na a garin nan ba za ki zuba mun da mutunci ba.
A yi haƙuri, Alhaji. Wataƙila sun ɗan samu saɓani ne kuma za su sasanta kansu. A yi haƙuri.
Ke cinan kanki ne, bana magana biyu. Kuma na riga na yanke hukunci, ko tana so ko ba ta so, abin da za a yi kenan.
Ba. Gaba ɗaya yanzu wallahi ban gane miki ba. Saboda a baya ko ban yi niyyar zuwa wurinki ba, sai kin kira ni a waya kin ce yanzu, kuma in ɗauko ƙafa na zo. Amma yanzu kin canza, me yasa?
Haka ne. Wato wasu mutane ne ba sa ganewa cewa duk abin da ya faru dama tun can rubutacce ne daga Ubangiji.
Haka ne. To amma har yanzu baki baiwa zuciyata ƙwaƙƙwarar madogara ba. Ko dan saboda ranar na yi miki magana akan wannan wai Baushe waye.
Dakata. Shi Baushe babu ruwansa, saboda shi bai san komai game da magana ta da kai ba. Don haka in za ka yi magana, wannan maganar mu ce ni da kai, amma bata shafe sa ba.
Eh to gaskiya lallai yanzu na yarda da maganar da ake faɗa.
Ok, dama wani abu ake zuwa a gaya maka? Hakim, ya kamata ka fahimce ni. Ba ni nake da iko da zuciyata ba ko kuma son da ke cikinta. Allah ne, don shi kaɗai zai iya canzawa.
To shikenan. Tunda kin faɗi haka, ina so in tabbatar miki da cewa zuciyata ta riga ta yi nisa a sanki. Nisan da kuma babu wanda ya isa ya canza ta ko kuma ya dakatar da ita. Saboda haka da ni da ke duk za mu kasance cikin jira.
Hakim.
Kamal.
Ya aka yi, Hakim?
Wato gaba ɗaya abin yana ɗaure min kai. Wato idan kuka ji yadda Nasiba take yi min magana, gaba ɗaya Nasiba ta canza yadda ka san ba Nasiba ba wallahi.
Hakim, bai dace ka ɗaga hankalinka ba.
Hakim, ba fa wani abu ba ne, wannan maharbin shi ya juya mata da hankali. Domin wallahi idan ka ga yadda take masa, abin sai ya baka haushi.
To wai ni Kamal, ni yanzu in ban da abin da sai ba, me za ce da wannan mutumi da aka ce wai ya fito daga daji, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa, domin ni ganau ne ba jiyau ba.
Baka san wani abu ba. Maganan ku haka take. Kuma ina tunanin cewa Nasiba bata san cewa zuciyata bata san babu ba a soyayya.
Ina fa za ta shina, ai sai an sanar da ita.
To wai ni abin mamaki, idan ya aure ta a ina zai aje ta? Gidan kawunta zai je ya kai ta?
Ka bari kawai. Wato ina so in bata assignment. Ta je ta tambayi Fadila. Ta je tambayi Fadila cewa shin ta san lokacin da na jefa Fadila a cikin ragar ƙauna?
Hakim, ka bari kawai, mu za mu yi maganin ta.
Ƙwarai kuwa, ni da Bilal shaida ne.
Kuma ta je ta tambayi Farida yadda na tukwikwiye ta na jefa ta a cikin ganshekar so.
Tabbas wannan zance haka yake. Za mu yi maganin ta, amma ko da yake ina ga kai ne ma kamata a ce ka ɗauki mataki sosai. Ko ya Kamal?
Eh to haka ne. Ka san me? Zan so mu haɗu da shi face to face.
Haka ne. Kar ka ji komai.
Let's keep on.
Shine.
Okay.
Nasiba, yau ya na ga gaba ɗaya kin ƙi sakin jikinki?
Wallahi gaba ɗaya ba na jin daɗi ne shi yasa.
Amma lafiya, ba abin da ya same ki?
Ƙalau, ba komai.
Kin tabbatar ba komai?
Bauchi, da Allah kuwa kana so na?
Nasiba kenan. Kar ki manta fa, ke kika tsamo ni daga cikin wata rayuwa lokacin da ban san ko ni waye ba. Kika mai da ni mutum a cikin mutane.
Duk halin da ka tsinci kanka za ka iya jure komai a kaina.
Tabbas, zan iya haƙuri da ke a cikin kowane hali in hakan zai samar da farin cikinki, ko da kuwa ni zan rasa nawa.
To shi kenan. Allah ya wuce mana gaba.
Amin.
Nasiba. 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 Wa me yake damun ki ne haka?
Ba abin da yake damuna.
To shikenan, tashi mu je ki ci abinci.
Umma, ni na ƙoshi.
Kin ƙoshi? To me kika ci?
Kawai yunwan ne ba na ji.
Nasiba, ki daina tunani. Hmm? Kin san dai cewa Allah ba zai baki mijin da ba naki ba. Hmm? Kuma kin san ni kaina ba zan so in ganki a cikin damuwa ba. Hmm? Kin sani. Don haka yanzu abin da za a yi, zan gaya ma abbanki in ya dawo. Saboda haka ki tashi mu je ki ci abinci. Tashi, tashi mu je ki ci abinci.
Ni Umma ba yanzu zan ci ba, sai an jima.
Kin san abbanki ne ya ga ba kowa a inda kike wurin zaman ki ya ce in zo in kira ki ki ci abinci? To, aka kika ce shikenan. Kai.
Ah.
Wato baka ji ba Alhaji.
Eh.
A gaskiya magana auren nan ke damun yarinyar nan. Domin na fuskanci ta canza ra'ayi.
Wai kina nufin har yanzu bata canza ra'ayi ba?
Alhaji, yarinyar nan fa ita kaɗai gare mu. Ya kamata mu bata dama ta kawo wanda take so. Yanzu haka yanayin jikinta gaba ɗaya ya canza.
To abin da nake so da ke tun wuri ki same ta, inda wani wanda take so ta gabatar da shi mu san ko shi waye. Mu san hanyar da zan bullo wasu Alhaji Ismail. In kuma ba haka ba, duk matakin da na ɗauka ba gudu ba ja da baya Hakim za ta aura.
Yes, sir.
Good, na tafi office.
Da lafiya.
Haba Hakim, ai ka zauna ko?
Ba abin da ya kawo ni ba kenan.
Naji, kuma menene ai ka zauna. Ko gaba za ka yi da ni?
Kabir, ban taɓa tunanin cewa za a haɗa baki da kai a yi min irin wannan abin ba.
Na sani duk maganan ba za ta wuce hakan ba.
Dole ka sani, dama na san ka riga ka san komai.
Hakim, ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Kafa ka manta ni kawunta ne. Eh? Duk da dai ina wasa da ita, amma ba na yarda wani abun da yake tsakaninta da samarinta mu yi wannan maganar da ita. Kuma ka sani kai shaida ne.
To amma ai
A'a. Ina so ka gane. Taimakona ta buƙata. Saboda ta ban labarin irin taimakon da yi mata. Eh? Ko kuma dan saboda haka kawai sai in ki. Ka gane ko? Ina so ka sani matan mutum kabarinsa. Idan fa matarka ce ko an ƙi ko an so sai an yi. In kuma fa ba matarka ba ce ko.
Salamu alaikum. Zan fita, Nasiba tana jira na waje.
Shi ne ba za ta shigo ba?
Eh, ta yi min waya ne kan cewa kan hanya take. To amma dama ta ce idan ta dawo akwai magana take so ku yi da ita.
Ok to, ba komai.
Sai na dawo.
Ba komai.
Nasiba, lafiya kuwa na ga kina ta sauri haka?
Wallahi lafiya ƙalau, Daddy ne dama ya ce yana son ganin ka.
Lafiya?
Ka je ka saka dogayen kaya sai mu tafi.
Ka ce wa sunanka?
Sunana Baushi.
Bauchi. Ina ne gidanku?
Dama can ne.
Waye tambaye ki? An tambaye ki?
Waye babanka?
Ni ma ban taso na san shi ba.
Mama mahaifiyar taka bata gaya maka komai game da mahaifin naka ba?
Ita ma ban san ta ba. Ni burina na san nasabata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma yanzu mama na kan irin wannan za ta kawo wanda za ki aura? Irin wayannan?
Daddy, dama fa shine fa wanda ya cece ni a dajin nan.